Ya ga interview ɗinka yau jiya, ya ce amma a tambayi ɗan arewa da suke Najeriya, suke nan gida, shin wai kuna son Alasan ya ci gaba da dambe? Wai shin ya ce kuna son Alasan ya ci gaba da dambe? Sai ban ji wani, kuna son Alasan ya ci gaba da dambe? To kana ji fa, ya ce to amma ya ce ka san ɗan dambe idan yana lokaci, idan ka ce ya je ya sana'a, to ba zai sana'a ba. Amma ya ce a tambayi 'yan arewa idan suna so ya ci gaba da dambe, to idan ba su son ya ci gaba da dambe, ya ce shi ne zai baka sana'a wadda ba za ka bar damben ba, za ka bar damben. Amma ya ce ba zai shiga alhaki ɗan arewa ɗan uwansa ba. Ya ce yana son ka ne saboda dambe. Ya ce amma idan kana so, shi ne wannan Alhaji Ali Mai Zinare. Ya ce idan kana so ka yi sana'a, ya ce amma ɗan arewa idan suna son ka, to shi ba ba zai ce a'a ba. Kuma ɗan arewa suka ce ka yi haƙuri, yanzu ba lokacin barin ka bane. Ya ce su gaya maka suna son ka haƙo ne, amma ba za su hana a maka hukunci ba. Amma suka ce suna neman sassauci ga duka 'yan kallo na Najeriya da 'yan jarida na Najeriya da ƙungiyoyin dambe na Najeriya. Suka ce, ya ce a gaya maka kai da kanka, ji Alhaji Ali, ka roƙi gafara, ka roƙi gafara a hannun kowa. Ya ce yawan surutu ba naka ba ne, laifi ka yi laifi kuma ka san ka yi laifi. To da haka ya ce a gaya maka da izinin sa ka roƙi gafara a hannun kowa a Najeriya, amma za mu ci abin da za ka ce.
Godiyar Allah ɗaya mutum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan na kallon wasa gargajiya kudu da arewa da gurmada, ina kowa fata alkhairi da ƙara kowa, sannan kuma ina gaida kowa, kuma ina muku barka da zuwa cikin wannan gidan. To, kamar yadda ciyaman ya faɗa, abin da zai yi ya riga ya faru, kuma mai faruwa ta riga ta faruwa. An ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa, ko ba haka ba? Laifi ne na riga na yi, kamar yadda na ƙara ƙarawa, ina neman gafarar kowa daga kudu har zuwa gurmada har zuwa Jamus akan a yi haƙuri da abin nan da na faru. Kaddara musulmi ba ce ta cika kuri ta yi ridda. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri daga zuwa 'yan kallo kudu
Kai buɗe baki.
Daga kan 'yan kallo na kudu har zuwa 'yan kallo na arewa har zuwa 'yan kallo na gurmada, daga kan 'yan dambe na Jamus har zuwa 'yan damben kudawa har zuwa damben gurmada, da kai kuma wanda muka yi dambe da kai da abu bahagon ɗan suna, kai ma ina ƙara baka haƙuri, ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru, ko ba ka ba? Kuskure ne, kowa yana yi, kowa da kaddararsa, ko ba haka ba? Ina mai ba da haƙuri, ina ba da haƙuri, kuma ina neman gafara, a yi haƙuri. Wannan bai wace ta riga ta faru. Allah ya da Allah ya kiyaye gaba, Allah kai sa ka ƙara faruwa. Sannan kuma ciyama.
Ya yi ba ya ba da haƙuri, kuma za mu je mu saurari kuma abin da duniya za ta faɗa. Amma dan ɗan Liti ba zai ba da haƙuri ba, ɗan Liti ba zai ba da haƙuri ba. Yawwa, shi ɗan Liti ba zai ba da haƙuri ba, ko ɗan Liti ba zai sa bakinsa ba, saboda in ya sa bakinsa dama ana jiran duk, kuma ɗan Liti ba zai sa a janye ba. Amma idan duniya masu faɗa a suka ce sun janye, za mu sanar ba. Subhanallah, za mu je ga dambe, za mu je da Sunusi na biyu. Kuma a yau aka ce za a miƙa takobi Za a yi ba a buɗe wasa gobe, za a fara damben sarauta, kuma muka ce wanda yake nan da shi za a yi. Kuma mun tabbatar da ɗan wasa wanda za su buga wasan nan tsakanin yanzu da dare zuwa gobe, kowa yana nan. Kuma ba mu sani ba, wanda yake da sarauta shi ya kamata ya kawo takobi, amma ya kashe wayoyinsa tun kwana 3. Kuma mun ji da jita-jita cewa ya riga ya tsorata cewa ba zai yi damben sarauta ba, kuma ba zai zo ya kawo takobi ba. To mun gode, mu jihar Kano mun masa godiya, muna kuma ƙara masa godiya. Allah ya saka da alkhairi da abin da ya yi, muna godiya. Sannan mun ce ba za mu fasa ba. Wannan abin muna buga tarihi ne, wata rana za ka ga abin ya yi abin da ba taɓa tsammani ba. Sannan mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce wannan damben da za a yi final, idan Allah ya yarda, shi zai ba da takobi da hannunsa. To kaga ba a samu ci gaba. Yanzu za mu kirawo 'yan damben arewa, su da suka ci sarauta ta bana, su za su shigo. Ɗan Galadima baya nan, sai na uku shi zai miƙa takobi kamar yadda al'ada ta kama. Muna kiran 'yan damben arewa da su zo su miƙa takobi a buɗe wasa. Muna kiran 'yan arewa da su zo su miƙa takobi, su miƙa takobi ga wakili na mai martaba Sarkin Kano. Kowa ya gani a social media an kai wa mai martaba Sarkin Kano, kuma ya sa albarka, kuma ya yi addu'a, ya ce Allah ya sa a fara a sa'a, kuma yana tare da mu 100%, yana bin mu 100%. Ha! To a sa taken Jamus makara, makara, a sa taken Jamus. Ha! Wanda ba da uniform ya koma gefe. Wanda ba da uniform ya koma gefe. Yawa. To da Allah, wanda ba da uniform ya koma gefe. Da Allah a tafa wa 'yan arewa. A tafa wa mutane mana. Ga shi nan Autan Mamman ke riƙe takobi. Zai miƙa. Mu gaida mutane. Mu gaida mutane, a tafa musu Allah. Ko ba 'yan arewa ne? A tafa musu. Yawa, za su kewaya. Ga Autan Mamman da takobi a hannunsa. Za a kewaya. Yawa, suna gaisuwa. Suna gaisuwa. Ga suna suna gaisuwa 'yan arewa. Suna gaisuwa. Za a miƙa takobi. Shekarar bana 2026. Ga shi nan Mamman Sikifa yana musu, a gaida mutane auta, a gaida mutane. Yawa, a yi gaisuwa. A yi gaisuwa. A yi gaisuwa. Ga su nan suna kewayawa. Autan Mamman shi ne takobi. Suna gaisuwa. Wasu nan kuma suna yaƙe. Kuma na yaƙe. Suka ce bana sai ta dawo gida. Ga su nan suna gaisuwa. Suna gaida mata. Mata 'yan arewa suna tafi. Yawa, suna gaisuwa. Ga su nan suna gaisuwa. 'Yan arewa za su kewaya, za su hau sama. Za su hau sama. Auta na addu'a. Auta na addu'a. Auta na addu'a. Ba mu ce amin ba. Suna cewa amin 'yan arewa. 'Yan arewa suna cewa amin, ya yi sujjada. Zai miƙa takobi. Zai miƙa. Zai miƙa. Ya ba mai unguwa takobi, ya karɓa. Ya karɓa. Kamar yadda mai martaba Sarkin Kano ya umarce shi, ya daga takobi.
Zama bazawara, a tafa da Allah, ta zama bazawara. Za su yi hoto kuma.